الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. القائل وقوله الحق: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato 25 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muka gabatar da tafsirin Alkur'ani kwana 24, yau na biyar, kuma muka yi alkawari cewa za mu rufe wannan karatu yau, sai kuma idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara mana lokaci ya kai mu wata shekarar mai zuwa. Amma farko, kafin mu shiga cikin komai, bari mu ba alaran ma dama ya karanto ayin Ƙur'ani mata ya sara karam kallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
A wannan shine Abu na farko, abin da nake so in ja hankalin mutane a kan shi a matsayin takaitacciyar nasiha bai wuce abu ƙwaya ɗaya ba. Kamar jiya ne muka zo muka fara cewa yau mun ƙaddamar da tafsiri, gashi kuma yau za a rufe. Yana da kyau mutane su sani yadda fa muka fara tafsiri farko muka ce gashi za a rufe yau, wallahi haka kowa za a rufe shafin rayuwarsa wata rana. Saboda wanda ya gane ya gane. Kuma mun sha buga ma mutane misalai a nan gurin, mun faɗa ma mutane mun ce tsarin fa yadda Allah ke gudanar da dare da wuni yanzu ba fa irin tsarin da Allah ke gudanar da shi ba ne lokacin annabi ko lokacin su Shehu Usmanu. Yauwa, saboda haka yanzu abin da masana suke cewa ba da daɗewa ba saura kaɗan za a daina lissafi da saƙon, zai fita cikin lissafi saboda yadda duniya take gudu. To nan gaba kaga in an cire saƙon, to akwai yiwuwar za a sake kuma cire minti saboda duniya za ta ci gaba da gudu. Saboda in gari ya waye da safe zuwa yamma, daga yamma zuwa dare, in ka fahimci haka to tashi kai abin da za ka yi kafin a karɓe rayuwar. Saboda ka ababe guda huɗu ba ka sanin suna da kima sai abu huɗu sun same ka. In kana matashi ba ka sanin shekaru na samartaka ni'ima ne, wallahi sai tsufa ya zo maka, kuma ba a komawa baya. Abu na biyu, sanda mutane ke zaune lafiya ba sa sanin zaman lafiya ni'ima ce babba mai zaman kanta, sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da tashin hankali. Amma duk wanda ke zaune a yankunan nan ai yanzu yana gane cewa zaman lafiya ni'ima ce mai zaman kanta. Abu na uku, ba ka sanin cewa ita kanta lafiyar arziki ne sai in Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya. Sana abu na huɗu, ba ka sanin cewa rayuwar tana da kima sai lokacin da ta ƙare aka ce an zo za a karɓi ran ne. Lokacin ne mutum zai da na sani cewa ina ma a bashi dama abin da bai yi bai yi. Allah zai ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa. Allah ba zai wa kowace rai jinkiri ba lokacin da ajalinta ya riga ya ainihin wato cika. Da aka yi zamanto ba karatu za mu yi ba a yau, kawai jawabai za mu yi wayanda suke takaitattu don neman su magana ta ce yawa, tunda na ɗauki kusan kwana 24 kullum ta bakin basakkoci ina ɗumi. Ba ya kaga yau ya kamata in takaita ɗumin nan kwa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka abu na farko shine maganar abin da muka faɗa daga goman ƙarshe ɗin nan zuwa yau kwana 5. Wannan makaranta tamu tana buƙatar kuɗaɗe dangane da yadda take gudanar da aikace-aikacenta. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alheri ga mutanen da suke ba da gudunmawa, alƙawuran da suka yi suke ƙoƙarin cikawa, da kuma ɗaiɗaikun mutane da muke tuntuɓar su a duk sanda wani abu ya taso suke ba da ainihin wato gudunmawa. Da haka a kan nomba na wannan mu'assasa ɗin shine wato 0027332918, Stanbic IBTC sunan banki, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 00338819448, Jaiz Bank sunan banki, sannan sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Idan ana neman nambobi ko da mutane za su ci gaba da bibiyar wani abu don ƙarfafa ko ba da shawara ko ba da gudunmawa, akwai 08023288069. Sannan akwai 080309752 sai 92. Sannan akwai 080 6571 wato 86 sai 70. Sannan akwai 08037839450 sai 0. Da haka muna roƙon Allah ta'ala don sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, dukkan wanda suke ba da gudunmawa ƙarƙashin wannan makaranta, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma tsare abin da ke hannunsu na ainihin wato dukiya. Sannan bayani a gurguje, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa man lam yashkurul qalila lam yashkurul kasira. Don mutumin da idan an masa abu kaɗan ba zai gode ba, alama ne ko ka masa da yawa ba zai gode ba. Sannan manzon Allah ya faɗi cewa Duk mutumin da idan mutane suka yi masa abu na ni'ima bai iya gode musu, to alama ne cewa idan Allah subhanahu wata'ala ma yayi masa, to ba zai gode ba. Bisa ga wannan ne ya zama ainihin wato wajibi mu gode ma wasu mutane, wasu bayan Allah waɗanda suka ainihin wato a cancanci mu yaba musu, ba kuma don wasu waɗanda mu faɗi sunansu ba ba su cancanta ba, a'a, sai don la'akari da lokaci farko tukunna. Sannan kamar yadda na sha faɗa a munasabobi da dama, 95% na waɗanda suke ba da gudunmawa akan ababen da muke na addini, wasu ba ma sa so mu dinga faɗar sunansu a kowace munasaba. A bar shi kawai, Allahn da suke yi saboda shi, Allahn ya sani, dama shi suke buƙatar ya sani, ya riga ya ainihin wato sani. Abu na farko shine akwai shi Alhaji Ibrahim Ridwan, wanda shine mai gidan ita Hajiya Lubuna, wato sarauniyar ƙasar Hausa. Wannan bawan Allah ya cancanci mu yaba masa, mu masa godiya ta fuskar irin ababen da yake yi, tunda hatta abin da ya shafi ita kanta a matsayinta na mata, abin da take yin ƙoƙari ta yi na addini, za ka ga yana da alaƙa da ainihin wato shi ɗin. Da haka da shi ɗin a matsayinsa na mai gidanta, da ita da ta assasa wannan masallaci a matsayin waƙafi zuwa ga mahaifinta, muna musu godiya mara adadi tare da addu'a. Abin da ta assasa na alkhairi saboda shi, Allah ya isar da abin zuwa ga mahaifinta, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ainihin wato ya huta. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, irin abin da ta yi ƙoƙari ta gina na alkhairi ta bari, ita ma Allah ya ba ta 'ya'yan da za su gina wani abu na alkhairi su bari saboda ainihin wato ita. Sannan abu na biyu, akwai mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu. To haka kazalika shi ma muna miƙa godiya ta musamman zuwa gare shi, musamman ababen da suka fito ta hannunsu dangane da yadda za a taimaki bayan Allah a yadda aka shiga ƙarshen ko wannan ainihin wato wata ɗin. Saboda haka in wasu daga cikin 'yan uwa sun zo sa yi bayani aji. Sannan haka muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga Alhaji Shehu Buba, wanda shi ke kula da abin da ya shafi a majalisa ɓangaren tsaro da kuma bayanai na ainihin wato sirri. Sannan akwai mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wanda ga mota can mutane suna kallonta a waje da rubutu a jiki na wannan organization ɗin. Wannan mota shi ya aiko mana da ita kafin Ramadana. Sannan wannan motar da ya aiko da ita, irin wannan aikace-aikacen da yake ba wai cikin kuɗin gwamnati yake yi ba, akwai organization da shi ma ya kafa da sunansa. Sau da a daidai lokacin za ku samu akwai makarantu, a ina nufin masallatai, da aka aika musu irin waɗannan motocin. Yana ganin masallacin Sultan Bello lokacin mota biyu aka aika musu, akwai ambulance da kuma irin wannan bus ɗin da muke harkar da'awa yanzu da ita. So kuma wannan ba a cikin kuɗin gwamnati yake ba, dama yana da organization da ya kafa don irin wannan aikace-aikacen, a ciki ya aiko mana da wannan irin wannan motar. Sannan kuma bayan wannan, yanzu ko yaran nan da aka kama bayan da aka sako su, mutum 130 da wani abu da ya ci ya ba su scholarship su yi karatu daga nan har zuwa jami'a, ƙarƙashin wannan organization ɗin, ba da kuɗin gwamnati ba ne ya ɗauki nauyi. Saboda haka da kuma wasu ababe da yake na taimakon bayan Allah, muna miƙa saƙo na godiya zuwa gare shi da kuma addu'a ta musamman cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagoranci, ya shige masa gaba. Abin da yake da wahala wajen gudanar da shugabanci a jihar Kaduna, Allah ya riko da hannunsa, kada ya bashi da dabarar shi. Sannan muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi. Mai alfarma sarkin musulmi, wanda ya san shi, in kana da alaƙa da shi, in baka da alaƙa da shi baka san shi ba, to daga nesa ne kun san communication gaba yana da matsala. Amma ga sauran 'yan uwa nan da muke zuwa tare da su sun riga sun sani. Tun daga abin da ya shafi in aka ce maka an sha ruwa, adadin mutanen da suke haɗuwa a inda yake kullum a ci abinci da magariba, in ka je wallahi za ka sha mamaki. Sannan kuma a mutum ne da Tare da mustawar da yake, in ka kira shi ta waya akan wani abu don ka ba da shawara, wallahi zai saurare ka. In abu ne na ka tashi ka je ka same shi, zai ce ga lokaci ka zo ka same shi ya ji daga gurinka. Akwai wasu ababe da ko kun sani sun faffaru, sai da ya ce don Allah ya kamata a dinga yi musu uzuri a matsayinsu na shugabanni lokacin da wani abu ya faru. So haka ko banan nan shi ma a Kaduna, na san adadi na malamai da yawa wanda banda Sakkwato, to a Kaduna na san adadi na malamai da yawa da irin wannan rabon abincin da yi da aka yi. To shi in kana malamin aka ɗauki buhun shinkafa ɗaya aka baka, sai haɗa maka da 100,000 a ce gashi nan je ka ce fa ne. Adadin malamai da yawa aka yi ma wannan. To sannan kuma ga abin da ya shafi harkar kwamitin ganin watan nan, wallahi in kuka ji kuɗaɗen da yake kashewa da wahalar da yake sha, wallahi sai kun sha mamaki. To yanzu dai bana an ce ba za a ga wata ba 29, hasashi ake yauwa. Kun san babu inda ake rintuwa a Najeriya na ganin wata irin nan. Wallahi galibin wanda suke cewa sun ga watan nan, inda za a zo a yi keke da keke a tambaye mutum tsakaninka da Allah ka ga wata, to yanzu nan za ka ga an shiga dabur dabur wallahi. So yana ƙoƙari gaskiya akan harkokin addini, saboda haka muna mika saƙon godiya zuwa gare shi. Sannan akwai shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, Alhaji Magaji Yusuf Bichi, da kuma uwar gidansa Hajiya Aisha Bichi. Muna mika saƙo na godiya zuwa gare su tare da addu'a da kuma fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai Alhaji Hamisu Kamfani daga Nijar, da shi da 'yan group ɗinsu, haka su ma muna miƙa saƙo na godiya zuwa gare su. Akwai Alhaji Sidi da ke nan Gaya ta Nijar da kuma Alhaji Ibrahim. Akwai Hajiya Binta Musawa, akwai Injiniya Abdullahi daga Abuja, akwai ɗan uwa Alhaji Idris da ke Belgium da group ɗinsu, da duk lokacin da muka nemi wata gudunmawa ta addini suke iya ƙoƙarinsu wajen ba da wannan gudunmawa. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Acida da ke Sokoto, wanda ake masa laƙabi da Khadimus Sunna, da haka muna miƙa saƙo na godiya zuwa gare shi. Akwai shehin malaminmu Malam Abubakar Saminaka, fadilatul doktor, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai shugabanni na abin da ya shafi a Izala a mataki na ƙasa, a mataki nawa na ƙasa, a mataki na ƙasan nan, tun daga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da sakataren ƙungiya na ƙasa, sakatare janar Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe, da waɗanda duk suke da alaƙa da su. Sannan haka nan idan an zo nan mataki na jiha, shugabannin Izala ta fuskar gudanarwa da shugaban majalisar malamai wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, Sheikh Suraja Rabi'a. Sannan sai kuma Sheikh Abubakar Sudangi, wanda yanzu shi aka naɗawa shugabantar ƙungiyar Izala a ɓangaren majalisar malamai. To da mataki na ƙasa da mataki na jiha, duka shugabannin ƙungiyar Izala muna musu fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da ainihin wato alkhairi. Sannan akwai shugaban majalisar matasan wato ahli sunna a nan garin Zamfara, shine Sheikh Malam Naziru Buda, wanda na san bai ƙara so ba, yana hanya. Malam Anas shine mataimaki ga Malam Bashir Dan Baiwa, duka membobi ne da sauran 'yan uwa su Malam Zayyanu, wanda shi dan agaji ne, ya haɗa tudu biyu kuma memba ne. To wannan majalisa muna mata godiya saboda ko malami ne kuma dan agaji kuma memba ne. To wannan majalisa muna mata godiya da shugabanta da wa'annan mambobin nata, duk sanda suka ji za mu shigo garin nan, ko ba a munasaba ta tafsiri ba, to sukan yanke ababen da suke yi su zo don hidimar abin da yake da alaƙa da ainihin wato mu. Sannan akan abin da ya shafi 'yan agaji, tun daga na wannan gunduma ɗin har abin da ya shafi mataki na jiha gabaki ɗaya a wannan jihar, za ku ga cewa ɓangaren tafsirin mata tun da ake farawa da kuma na yamma, akwai 'yan agaji da suke zuwa don hidima da aikace-aikacen al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da ainihin wato alkhairi. Sana akwai mai girma gwamnan jihar Zamfara, shi Dr. Dauda Lawal Dare, a matsayin na chief security na jiha, wanda ba zai yiwu ba, dole ne shiga jiha da fita jiha.
Kowane gwamna sai da izininsa da saninsa ake shiga a fita don gudanar da wani abu. To wannan damar da ake bayarwa don a shigo a fita a karantar da addini, muna miƙa saƙo na godiya. Sannan akwai abin da ya shafi shugabanni na tsaro, tun daga kwamishinan 'yan sanda, shugaban civil defense, shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, su abin da ya shafi shugaban sojoji, GOC ne ko wane ne, komanda ko? To komanda shi GOC shugaban area ne gaba ɗaya yankin ko? To duka gabaki ɗaya mun san cewa wannan karatun da ake yi, musamman abin da ya shafi hukumar tsaro ta farin kaya, da aka samu cewa banda abin da ake sakawa a social media, suna zuwa su yi ƙuru kullum su ji me ake cewa. Yauwa, to kuma dama ka gani su shiga butu. To dama Allah ya taimake mu, mu dama ba zaune gari banza ba ne. Duk abin da za a yi in ba ƙasa zai kawo ci gaba ba, ruwanmu da shi. Wato wa'annan mutanen gabaki ɗaya muna musu ainihin wato godiya da kuma fatan alkhairi. Haka nan abin da ya shafi 'yan social media, tun daga 'yan jaridu ga sunan masu wannan gidan tibin ku al'umma, to lallai kuna yaɗawa al'umma, da su Malam Kamal, yau bai ƙara so ba ko yana baya ko, wayanda suke 'yan social media, su Malam Abdulmajid, da wayanda suke muka baro a Kaduna irin su Malam Nura Mai Goro, irin su Injiniya Musbahu Yahuza Umar, da shi kansa Malam Ali wanda yake dan agaji ne, kuma kuna ganin shine kyamaraman ɗinmu, sannan kuma shine direbanmu. Shi ba to yawa ba two in one ba ne, 3 in one ne. Shine dan agaji, shine direban, shine kyamaraman ɗin. Kaga abin ya yawa ko? To saboda haka wa'annan shine irin su Abdulrazak da suke kula da abin da ya shafi ɗawainiyar shafin da sauran 'yan uwa, da duka gaskiya muna musu godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan sai waɗanda ake tare da su, ga shi Malam Shanono shine sakatare na wannan organization ɗin, ga Malam Ali shine abin da ya shafi director media na tafiyar, ga arama da ya dinga jawo baki ana fassarawa, in wata aya ta fi ƙarfi na an haɗa da ƙunƙune mu wuce yawa, ga Malam Usman Abu Albani wanda ya yi takanas ta Kaduna suka taso da shi da ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar, wanda duk muna wa kowa fatan alheri. Limaman wannan masallaci su Malam Bilyamin, haka su ma da group ɗinsu duka muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Saboda haka wanda bai ji sunansa ba, ga su Ali, Malam Ali Yallaɓai, wanda shi ma jami'in tsaro ne na civil defense, yakan ɗan leƙo yana ɗan sa ido ya ga me ke tafiya ne a gurin nan. So saboda haka ai daga ganin shi kasan suna ya dace da mai shigo yawa. Saboda haka duka muna wa kowa fatan alkhairi. Da haka da Allah waɗanda suke nesa ba su ji sunansu ba ko na kusa, haka kunan ƴan uwa da kuke ba da lokacinku tun daga farkon Ramadana dan saurare, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ka sa mu musharaka cikin ladan. Muna roƙon Allah subhanahu wa Ibn al-Qayyim ya ce Allah ya saka da alheri ga mutumin da ya ba da aran lokacinsa dan ka dasa alheri a zuciyarsa. To ku da kuke ba da lokaci kuke halattowa, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Allah maɗaukakin sarki ka tsawaita rayuwarmu cikin aikin alkhairi. Wanda suke ganin a tafsiri watakila an ja wani abu ko an fassara wani abu bai dace da su ba, an so sa musu zuciya, to da Allah su yi haƙuri. Muna ba su haƙuri, ba mu dan mu ɓata ma wani rai ba. Iya ƙoƙarinmu shine dan mu bayyana gaskiya muke yi. Kuma karatu ba fasa za mu ba, kamar yadda na ce ci gaba za mu. Da haka in na koma Kaduna ma a ranar Asabar ma a taya ko a tara, ina da karatu a shafin Isha FM da zan yi akan summa atimmu siyamu ila laili tsakanin sunna da shi'a. Da haka ba daina karatu za mu ba mu, duk wanda yake mabiyin wannan makarantar ne sai mu haɗu da ƴan uwa a can. Wannan su ne takaitattun bayanai ni da zan gabatar. Sai kuma akwai ɗan uwa Alhaji Bashir, wanda shine lifidin jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya wa mahaifiyarsa rasuwa cikin Ramadan ɗin nan. Wannan majalisi yana amfani da wannan damar muna miƙa saƙo na jaji da kuma alhini zuwa ga Alhaji Bashir lifidin jama'a. Yana ɗaya daga cikin 'yan uwa ɗaiɗaiku a gefe Wanda duk sanda wani abu ya taso mana emergency, in muna buƙatar gudunmawa muke kiran shi. Kusan waccan motar da muke amfani da ita, Highlander nan, lokacin da muka saye ta ba mutum ɗaya ba ne. Irin wannan tsarin muke bi, in wani abu ya taso mana kawai sai mu tsara adadin mutane kaza, mu ce muna buƙatar kuɗi kaza, za mu yi abu kaza da shi. Kuma da mun yi, insha Allah sai kaga Allah maɗaukakin sarki ya kawo ɗauki. Bisa ga wannan tsarin ne wannan motar Highlander muka siya wannan motar a lokacin. To Alhaji Bashir, Allah ya taimaki wato lifidin jama'a, muna miƙa saƙo da kuma jajantawa na ta'aziyya zuwa gare ka. Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta, Allah ya sa inda ta tafi yafi inda ta bari, abinda ta bari na zuri'a a bayanta Allah ka yi musu ainihin wato albarka. Wannan shine.
Komanda akwai wadda ya rasu na Kano.
Ok, baban Sadiq. Ok, to sannan akwai ɗaya daga cikin wanda muke tare da su, shi ma memba ne na wannan organization ɗin, shine Malam Abairu Muhammad daga Kano. Akwai wacce take matsayin mahaifiya gare shi da ta rasu, shi ma muna miƙa saƙo na jaje, ‘yar uwa, muna miƙa saƙo na jaje na ta'aziyya zuwa gare shi. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta ainihin wato huta. Wayannan su ne. Ok, sai kuma mahaifiyar Hajiya Lubana tana fama da ƙafa, ita ma muna addu'a a wannan majalisi, Allah ya bata lafiya. Abin da ya jarrabe ta da shi na rashin lafiya, jinya da ake, Allah ya sa kafara, Allah ya sa shi a cikin mizanin aikin ta mai kyau. Wayannan gaskiya su ne takaitattun bayanai ni da zan yi. Na faɗa muku cewa ba tsawaita bayani zan yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ina ganin ihu zai dinga yi. Za ka bani
Zan ba shi magana ba.
Inda ga roba.
Ko kuma tsakiya malam.
Ni?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari takaitaccen jawabi daga bakin babban malaminmu a Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Malam ya yi shimfiɗa a wannan rana mai albarka ta 25 ga wannan wata na Ramadana na hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda yake a daidai wannan lokaci mun sani tun jiya malam ya yi jawabin cewa insha Allahu ta'ala a yau ne zai kammala karatunsa kuma a ruhe a wannan rana mai albarka. Duk da kasancewar akwai 'yan uwa kuma akwai jawabai da za a gudanar, insha Allahu za mu gabatar da abubuwan a gurguje. In Allah ya so, yanzu zan gabatar da ɗan uwa Alaramma Rabi'u Musa domin ya gabatar da takaitaccen jawabi minti 3 zuwa 4 kan.
Insha Allah. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu," ko kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi muku wani abu wanda yake ya cancanci a gode mishi, lalle ya cancanci a gode masa kuma a yi mishi addu'a. Wato malam da kuke gani, wallahi bawan Allah ne ƙwarai da gaske. Eh, ni shaida ne akan haka, kuma duk wanda yake tare da malam shaida ne akan haka, domin ya zama wajibi a gare ni in faɗi wasu alkhairai na shi, kamar yadda duk wanda yake hawa social media zai iya gani. Yana daga cikin sirrin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare malam, kullum ke ƙara ba shi lafiya, kullum ke ƙara ainihin wato kwarjini a idan makiya. Wato akwai sirrika da dama, amma kaɗan daga ciki shine malam mutum ne wanda ya kasance mai son taimakon al'umma. Wallahi kusan a ran da za mu taho nan garin, ni dai na san bar mutane a ƙofar gidan shi, taron jama'a da dama da suke buƙatan su wanda suka zo an san taimako daga gurin shi, wanda yake duk wanda ya hau social media zai ga akwai buhunan shinkafa da aka aiko, wanda Allah ne su ba in ba ya faɗa ba, Allah ne kaɗai ya sani. Amma malam bai ɓoye ko ɗaya ba. Haka wanda suke layi a cikin layi ɗaya da su, makwabtan shi, haka ya dinga bi gida-gida yana aika musu da shi. Banda majalisai nashi na karatu da yake da shi kusan guda biyar, haka ya aika musu da wannan majalisan nashi. Kaga ba kowa ne yake da wannan ƙarfin imani da zai iya haka ba. Ba ma a jihar Kaduna ba, hatta a wasu jihohi na samu labari har can sai da ya aika musu da shi. Sannan malam ya so da dama mutane sukan zo, ba wai kawai karatu bayan ya gina ruhi ba, a'a, hatta gangan jiki yana kula da wannan fannin, musamman abin da ya shafi fannin lafiya. Za ku je a nan ya faɗa kusan sau biyu ma, wanda yake akwai wasu asibiti guda biyu, asibitin Mu'awiya da asibitin Maryam. Sannan asibiti ne ba ɓoye ba, duk wanda yake son wani bayani zai iya zuwa, zai tabbatar da abin da ake faɗa. Irin miliyoyin kuɗin da malam yake kashewa, wallahi wasu lokuta da dama idan organization ɗin babu kuɗi, a cikin kuɗin shi yake ɗauka ya biya, ko kuma ya ne ya nemo rance idan buƙatar ka ta kai, ya fahimci cewa lalle kana cikin wani hali na buƙata, wallahi yakan iya ciyo rance bashi, wallahi ya biya ma buƙatan ka lokacin da ya samu ya biya a cikin kuɗin shi. Sa'an nan malam bai watsi da malaman shi, wanda a nan garin mun san malam ya taɓa karatu a nan, ya yi karatu kusan na almajiranci tun shekaru aru-aru da dama, amma saboda halacci irin nashi bai mance da wannan bawan Allah ba, wanda ni shaida ne duk shekara idan mun zo garin nan sai mun je, hatta wannan shekara wallahi sai da ya je ya kai mishi ziyara, ya mishi goma ta arziki, wanda yake wanda muke tare da su sun san da irin wannan alkhairin da yake yi. To irin waɗannan abubuwa suna nan da dama wanda muka ce za muka faɗa, banda ƙoƙarin da yake yi ga ya taimaka ma ka samu aiki. Adadin mutanen da suka samu aiki ta sanadiyyar shi ban san adadinsu ba. Haka nan taimakon jari mata, haka za ka samu wanda yake taimaka musu suna ainihin wannan. Ba fa kwamishina ba ne, ba gwamna ba ne, ba shugaban ƙasa ba ne, amma yadda ake cincirundo gidan shi, wallahi ko wani ɗan majalisan ba haka. So don haka akwai alkhairi da dama da suke tattare da malam. Kuma wannan tafsiri, shekara kusan da fara wannan tafsiri, malam ba gajiyawa ko su ɗaya ba a taɓa fashi ba kusan shekara 15. Ba wai da awar ba, a fara tafsiri, domin da bambanci da fara karantarwar malam sama da shekara 20 da wani abu. To kun ga babu shakka ya cancanci mu sanya malam a cikin addu'a dukkanmu nan, wanda shine makasudin magana na. Don Allah ko doshe mu dinga sa malam a cikin addu'a, ya sani bai sani ba, a ɓoye a sirrance, musamman a wannan goma ta ƙarshe. Allah ya ba wa malam arziki. Malam ba mai kuɗi ba ne, amma yana da rufin asiri. Don haka a sanya shi addu'a, Allah ya ba malam kuɗi masu yawa masu albarka. Sannan Allah kuma ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwar malam, ya ƙara ainihin samun ilimi fiye da wanda yake da shi a yanzu. Allah ya malam albarka, Allah ya ma rayuwar shi albarka, Allah ya ma zuri'ar shi da mahaifiyar shi tana da rai tana buƙata addu'a, Allah ya mata albarka da ta haifo mana irin shi a nan gidan duniya ɗin nan. Don haka muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, Allah ya tsare gaban shi da bayan shi, Allah ya ainihin sanya albarka a rayuwar zuri'ar shi da shi karan kanshi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A babban alaran magangaram, Allah ya saka da alkhairi da wannan faɗaɗa jawabi da kai da bayani zuwa gare mu. Mu da muke kusa ga malam, waɗannan abubuwa mun san karar rage wasu abubuwa ma. Mun san malam duk ya wuce haka kuma ya zarce haka tsakani da Allah. Ita an magana ta gaskiya. Duk mutumin da zai mu'amalanci malam wata ɗaya, wata biyu zuwa uku, bi iznillahi ta'ala duk zai ba da shaidun waɗannan abubuwa. To balle ma mutumin da ya mu'amalanci malam shekaru masu yawa. To kaga abubuwa Alaramma sai dai mu ce Alaramma ya rage waɗansu abubuwa. Da fatar Allah maɗaukin sarki shi ƙara ma rayuwar malam albarka, Allah shi tsawaita mana rayuwar malam, kuma muna roƙo ga Allah maɗaukin sarki Allah shi ƙara taimakon malam a cikin waɗannan ayyuka da yake na alkhairi. Insha Allah ta'ala, da yake lokaci na tahiya, muna ɗan yin abubuwa a gurguje. Akwai 'yan uwa da suke da jawabai da za mu gabatar da su. Sannan muna ma manya-manyan baƙinmu da suka halarci wannan wuri zuwa Suka halarta wannan wuri, tun daga Ofisa Aliyu da sauran 'yan uwa da suka halarta wannan wuri, dukkanin muna ma kowa barka da zuwa a wannan wuri. Insha Allah ta'ala, ba tare da bata lokaci ba, minti 2 za mu baiwa kowa. Mutum na gaba, insha Allah, za mu gabatar da Malam Muhammad Nuruddin Leren Bauchi, wanda yake shine na'ibi ga malam a karatun da malam yake yi na wata-wata, wanda yake insha Allah in Malam Aliyu ya zo, Malam Usman Shanono, za ku ɗan ji ƙarin bayani dangane da shi malam. Akramakallahu, falyatafaddal.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni kusan abin da nake so in faɗi shine wakilci ne musamman a madadin dukkan ɗaliban malam na majalis wanda malam yake gudanar da karatu da wasu waɗanda malam yake rayuwa da su, muka wakilci wannan rufe tafsiri ɗin. Muna wa malam fata alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi duniya da lahira, ya kare shi daga sharrin masharranta da hasadan masu hasada. Malam ya yi bayani da dama wanda inda aka ce mu yi bayani a kai abu tsawaita zai yi, saboda muna daga cikin waɗanda muka daɗe muna tare da malam. Alkhairan malam ba su ɓoyo a gare mu ba a ko da yaushe, a kowane lokaci. Muna roƙon Allah ya kare mana mutuncin shi duniya da lahira. Sai abu na gaba, yan uwa, muna kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Ɗan abin da ya rage mana kaɗan ne, kuma waɗannan kwanakin ana karɓan addu'o'i. Lokaci ne da ya kamata mu yi amfani da shi. Wallahi mu jajirce, mu tsaya a gaban mahaliccinmu, mu yi ƙwalla, mu zubar da hawaye, mu gaya ma Allah halin da ƙasanmu yake ciki, mu gaya ma Allah halin da al'umman ƙasanmu suke ciki da kuma jihohinmu. Idan muka roƙi Allah, Allah zai karɓa mana, Allah zai tausaya mana. Kuma mu jajirce mu yi addu'a ga shugabanninmu, domin gyaruwan shugabanni shine gyaruwan al'ummarmu gaba ɗaya, shine cin nasara. Ba lokaci, akwai wasu asari guda huɗu da ya kamata a ce na kawo su, amma babu lokaci, babu wannan dama. Amma abin da nake ishara zuwa gare shi shine tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan gwamnoni, zuwa kan abin da ya shafi 'yan majalisu da sanatocinmu da reps da muke da su, da duk wani wanda yake da wani mukami a ƙasar nan, yana da haƙƙi na mu mishi addu'a na salaha da nagarta da gyaruwa, domin gyaruwansu wallahi shine cin nasararmu, lalacewansu uquba ne a gare mu. Idan sun gyaru shine za mu samu kwanciyar hankali, idan suka lalace wallahi uquban lalacewansu a kanmu zai tabbata. So don haka wannan ni shine nasihan da nake mana, mu yi amfani da wannan 10 na ƙarshe jama'a, mu jajirce mu yi wannan, mu yi addu'o'i. Wa bil akhas ina keɓance wasu da addu'a na musamman, musamman shugaban ƙasa na wannan ƙasar tamu Najeriya, shine mai girma Bola Ahmad Tinubu. Muna roƙon Allah ya riko da hannun shi zuwa ga alkhairi. Muna roƙon Allah ya ba su ikon yin adalci ma al'umma. Da kuma shugaba na National Security Advisor wanda yake Nuhu Ribadu, muna fata Allah ya yi mishi jagoranci, ya kamu da hannayensu zuwa ga alkhairi, ya sa su yi nasara akan aikin da aka ɗora musu, da shi da makarrabansu irin su Buba Shehu ko da sauransu, duka muna musu fata alkhairi. Ya Allah ka sanya albarka a rayuwansu, kuma ka yi riko da hannayensu zuwa ga abin da yake alkhairi ne. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Jama'a ku yi haƙuri saboda babu lokaci. Muna roƙo Allah ya sada mu da alkhairai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya a Sheikh Malam Muhammad Nuruddin Leren Bauchi. Allah ya saka da alkhairi da wannan kalmomi naka da ka jefa muna a wannan wuri mai albarka. A da yake lokaci na ta tafiya, insha Allahu ta'ala zan gabatar da dan uwa Malam Aliyu Muhammad daga garin Sokoto, wanda yake shine director media na wannan foundation na malam. Insha Allah shi ma zai gabatar da nashi jawabi a taƙaice in Allah ya so yarda.
Sheikh Malam Aliyu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da yake jawabai na suna ɗan da kusan kashi uku ne, zan fara da matsala ta farko ko kuma ci gaba na farko. Sanin kowa ne cewa tun kamin Ramadan maluma da dama, kusan in ce a faɗin ƙasar nan duk wani malami da ke yin karatu, ko yana hawa social media ko baya hawa, ya shiga cikin waɗanda sun kai kira, tun daga gwamnati zuwa attajirai da ma ɗaiɗaikun talakawa waɗanda sun ka mallaki abin da za su iya ci wanda zai kai gobe, da cewa a taimaki juna. So yawan kiran da an kai ya sa ita kanta gwamnatin tarayya, kuma na san da gwamnatocin jihohi da ma attajiran ƙasar nan, kowa ya karɓa kira. Gwargwado ina ganin a rayuwata ni dai ban san wani lokaci ba da an kai kira cewa al'umma su taimaki juna kuma an karɓa kira kamar irin wannan lokacin, saboda duk inda zaka diba gwargwado Allah raba abinci. Abu guda ne kawai, a daidai lokacin da Allah ya azurta mu da an yi taimakon, to kuma Allah ya azurta mu da yawan al'umma Najeriya. Duk yadda an raba abu za ka ga cikin kwana 2 sai ka kamar ba a raba ba. So amma kamar yadda aka sha faɗi nan ma, malam yana faɗi cewa ba mai iya ciyar da mutane sai Allah. Yawan kiran da an ka yi, Allah cikin iko ne kaddari shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin ofishin National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu sun fitar da tallafi na shinkafa wanda sun karaba ga, na tabbatar da jihohi da dama aika wannan tallafin. To Allah cikin iko ne ya kaddari cewa ita mu'assasar da malam ke jagoranci, Allah ya sa an aiko mu malam da trailer ɗaya ta shinkafa ƙarƙashin wannan ofis, buhu 600. Buhun nan 600, ina tabbata muku ɗan marafa su malam ba su ce ɗan marafa, sai dai su ce a'a, ba marabi suka ce ba, loka. Mu kuma abinda an loka, abinda aka sa haka ɗalibai inda an zo makaranta ita an loka. To ko ɗan marafa ba a ci gidan malam ba. Malam yana da iyalai, kusan yana kula da gidaje ina ganin sama da huɗu, bayan nashi gidaje da na iyaye, sannan kuma akwai na yan uwa. Amma ina tabbata muku ko ɗan marafa shinkafa ba a sa gidan malam ba. Na tabbatar da a jihohi farko da malam yawa shinkafa, akwai jihohi 13 waɗanda yana da ɗalibai da ke karanta suwa, kuma suna da majalisai waɗanda ana ganin cewa in an aika ma wannan ɗaliban, gwargwaro abin da isa ga ɗalibi zai raba ga al'ummar da yake jagoranci, saboda rage ɗaɗɗin rawa ya shafi ko ina, kowa ya aika ko ina don a samu abin ya dama. Daga cikin jihohin da an karɓa abin nan nasa akwai jihar Kaduna, akwai jihar Kano, akwai Bauchi, akwai Adamawa, akwai Gombe, akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Kogi, akwai Neja, akwai Katsina, akwai Jos, jihar Plateau kenan, sannan akwai Zamfara, sannan da birnin tarayya Abuja. Waɗannan jihohi 13, na tabbatar da dukkanin jihohin an aika musu da shinkafan nan gwargwadon abin da ya isa ga kowane malami, duba da irin tarin ɗaliban da a ƙarƙashi ne da kuma yawan shinkafar da akwai. An aika don kowane ɗalibi ya raba al'umma. Kuma alhamdulillah, maluman da aka aika wannan shinkafar kusan dukkaninsu sun yi bidiyo sun aiko mana cewa ga yadda sun karɓa shinkafar, saboda tabbacin cewa yadda sako isa gare su, su ma kuma sun raba. To bayan waɗannan kaso 13 na jihohi da na ce an aika, to yadda kuma shinkafa tattahi, akwai tsakanin malamai da ɗalibai ilimi, akwai sama da malami 200, kamar yadda na ce malamai da ɗalibai ilimi waɗanda kusan kowanne gwargwadon yadda aka ga nauyi na iyali, waɗannan malaman an aika ma kowa abin da zai ci cikin shinkafar nan. Mafi karanci mutum ya tashi da buhu guda. Malami sama da 200 na san an aika, waɗanda kuma ba a cikin Kaduna suke ba, a cikin waɗannan faɗin jiha 13 suke. To daga nan akwai majalisai, kamar da na ce muku rabon ya ƙunshi majalisi 20 da kusan biyu. Akwai majalisai waɗanda sun ka haɗa tun daga Sheikh Abubakar Malami daga Sokoto, Sheikh Sanusi Asadu Amore daga Sokoto, akwai majalisin Malam Usman Bena, akwai majalisin Malam Sani Darul Hadis daga shi ma jihar Kebbi, akwai Imam Rabi'u daga Mina, akwai Malam Laminu Musa daga Mina, akwai Imam Yusuf daga Kogi, akwai Malam Rabi'u, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, akwai Usman Hamza Albayan daga Abuja, akwai Malam Sani Alkasin Kabo daga Abuja, akwai Malam Nura wanda ya tashi nan daga Kaduna, akwai Malam Usman Shanono, babban sakatare namu, shi ma majalisi ne an basuwa, akwai Malam Jamilu Mararraba Jos wanda ya zo na yayi abin ga kwanan, ina ganin kwana 2 da sun ka wuce.
Bayan Malam Jamilu Marabar Jos, akwai Malam Abubakar daga jihar Kano, akwai Malam Nura Asalafi daga Katsina, akwai Malam Adam Abdallah daga jihar Yobe, akwai Malam Gidado daga jihar Gombe, akwai Malam Abu Ruqayya daga Bauchi, akwai Abu Khadija daga jihar Adamawa, akwai Malam Musa Yusuf Asadu Sunna daga Kaduna, shi majalisi ne kenan inda yake jagoranci. Sannan akwai Malam Naziru Buda daga nan jihar Zamfara. Waɗannan jihohi 21 suna daga cikin wurare su kuma waɗannan malamai majalisi 22 da aka aika shinkafa mafi karanci a ce buhu 5 don a raba ma ɗalibai da kuma makusanta da 'yan uwa saboda rage raɗin rayuwa. A daidai lokacin da wannan shinkafa ko akan naira 50,000 50,000, mun tabbatar da shinkafa ta haura 50,000 50,000, ko a 50,000 50,000 an ka ce a sa ta kasuwa, ina tabbata muku nan da nake zaune yanzu, duk ɗan kasuwa da na kira nace ina da buhu 600, na sallama mai akan 50,000 50,000, har ƙarshen rayuwa ta ba zai manta da ni ba. Kuma in kai calculator za su baka naira miliyan 30. Kuma malam na iya, in ba don tsoron Allah ba da tunanin al'umma, yana iya a wannan lokaci ya aika a kira wani ya bashi shinkafa na ya bashi miliyan 30 don ya ci gaba da rayuwa ce. Amma ina tabbata muku ko kwano guda, kai ko dan marafa bai shiga gidan malam ba, ko kwangila. Yanzu na da gama da Hausa su malam kwangila, to ko kwangila babu abin da an sa gidansu. Kuma sanin kanku ne cewa shekarar da ta gabata, na sani ko na faɗi ba laifi ba ne, nan malam ya faɗa mana cewa tare da duk tarin iyali da nauyin da asama ga malam, hayyo malam ko hili da sunan gina gida bai da balle gida. Kuma bai taɓa zaɓin cewa ba wai akwai wani abu da zai gittuwa na al'umma ya biyo ga hannu ne don ya ga cewa bari ya ɗauke shi gina rayuwa ce da shi, yana ga ita a maslaha. Abin da ya yarda da shi cewa duk wanda ya wa Allah nashi aiki, Allah zai taimake shi ko. Su wannan ɓangaren shinkafa kenan. Wanda ya aiko wannan shinkafa, kamar yadda an yi ta nana ta alami addu'a, Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, banda irin wannan taimako, na tabbatar da akwai kishi na ganin cewa ai maganin matsalar tsaro ta arewacin Najeriya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimake shi da dukkanin masu ƙoƙari wurin ganin cewa ai maganin wannan matsalar. Bayan wannan, last year na nan na miƙe na yi complaint akan matsala ta murya, cewa ya kamata a gyara kamin shekara mai zuwa. Alhamdulillahi, bayan gyaran murya ma sai an ka to har da ƙara ɗan ni'imta wurin, an ka sa har AC. To abinda wannan masallacin waɗanda ka gudanar da shi sun kai na ingantawa, bayan mun gabatar da ƙorafi, muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Tabbas kun nuna cewa da gaske kuke kula niyyar ku riƙe malam ya ci gaba da tasiri, sai dai in kun samu sun ƙwace muku shi, wanda ina ganin kila ba ku hata ko, amma ni ina fata a sake mai sai Sakkwato, sai a rage min zango, ba sai an tona ba. So magana ta ƙarshe shi na abin da ya shahi tashoshi. Ba zan tsaya in jera su ba gaba ɗaya, amma dai akwai tasha ɗaya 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 waɗanda ke yaɗa karatun malam musamman a social media. Akwai tasha 25 waɗanda suna ɗauka karatuttukan nan suna sa a daidai lokacin da ake yanzu. Akwai tashoshi 25 waɗanda ka yaɗa a kan social media, banda waɗanda mu'assasa nan ta ɗebi kuɗi akan ta, tun daga wanda aka biya miliyan 1 da ta ƙasa ga miliyan 1 da kuɗin mu'assasa an ka ɗauka an ka biya. Na sha faɗi cewa nan in kala tare da malam to sai dai ka yi haƙuri. Idan ba ka jin daɗin a yi kyauta, ba ka zama da malam, saboda kullum in yi kyauta sai ka ji zuciyarka tana zai, saboda za ka san yadda ka san shi, kana gani yana da buƙata, amma sai kaga bai damu da ita ba. To da wannan nake takaita jawabaina. Muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alheri. Allah ya kaddari shekara mai zuwa kuma muna cikin wanda za a yi azumi tare da su, kuma mu haɗu a nan don ci gaba da aikin Allah kamar yadda an ka fara, a ɗora sai inda Allah ya kaddare. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yusuf Dan Fulani da ya ɗauki nan.
Akwai Honorable Yusuf Dan Fulani, wanda shi in particularly ya ɗauki, kowa ya san cewa Liberty TV tana daga cikin, Liberty Radio tana daga cikin tasha mafi ƙarfi, Vision FM tana daga cikin tasha mafi ƙarfi a Najeriya. To ya ɗauki nauyin a sa wannan karatu na malam a faɗin jihar Kaduna. Muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka mai da alheri. Kuma PA ne na minista da ke wakiltar jihar Kaduna, Minister of Environment na tarayyar Najeriya. Da shi da mai gida ne, muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kare su dukkanin abin da zai iya cutar da su. Alheran da a cikin wannan mukami Allah ya sada su shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabai naka da kai. Muna roƙo ga Allah maɗaukin sarki, Allah shi gwada muna wata shekara malam ya dawo a wannan wuri, mun ci gaba da kwankwadar madara ta ilimi. Muna ma MD na Al'umma TV, Alhaji Bashiru Sanda, barka da zuwa. Kasancewar yanzu haka a faɗin duniya ana bibiyar wannan karatu da muke gabatarwa a wannan wuri, muna mashi barka da zuwa.
Insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, da yake abubuwan suna da ɗan yawa, sai a ƙara haƙuri. Kamar yadda aka ta jin bayanai na irin ƙoƙarin da malam ke yi, yanzu haka za ku ga wasu takardu guda biyu a hannuna. Yanzu nan aka bani suwa. Wani bawan Allah ne yake fama da ciwon kafa kusan ya kusa shekara 4 ne ko shekara 11 yana fama da ciwon, ba a samu yadda za a yi ba, an rasa yadda za a yi. Yau ɗin nan malam ya ba da kuɗin da za a je, gashi 400,000, ga receipt ɗin, an je a yi depositing. To irin wa'annan abubuwa kamar yadda muke faɗa muku, sai wanda yake kusa ga malam, kuma nan Gusau yake fa. Gashi nan Anas Suleiman ko Anas Suleiman ɗan garin Gusau ne. Yanzu an je an biya wa'annan kuɗi 400,000. Inda nan malam ya zo ya bara, za ka ga kowa na ta fiki-fiki da idanu, kila ma ga ana sulla ana dan abin ga. To kaji malam kuma kamin ma wa'annan sai da ya fara ba da 100,000. Da haka da fata Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ƙoƙari da malam ke, kar Allah ya gajiyar da malam, Allah ya ƙara buɗa mashi hanyoyi da ƙohohin samu da mu da shi baki ɗaya. A insha Allah, da yake babu lokaci, zan kira sakatare na wannan foundation na malam, wato a Sheikh Malam Usman Shanono, domin shi ma ya gabatar da nashi takaitaccen jawabi a wannan wuri mai albarka. Da haka akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Wa'innan fuskoki da ke nan masu albarka, Allah ya sada mu a gidan rahama. Abu na farko da arama da sauran masu bayanai da suka yi akan malam, ni dai ban cika san na dinga maganar yabansa a gabansa ba. Kowa ya sani ban cika yin maganar malam a gaban shi ba, kuma in ana maganar wa'inda suka san shi da alkhairansa, in dai za a lissafa mutum biyu ko uku a duniya, ya kamata na shigo ciki. To amma wani zubin shaidan yana tasiri ma mutum lokacin da kake faɗan wani abu nashi, lokacin da ya dan Allah yi, amma sai ka ga wani abu na shigan shi. So amma dai faɗin da suka yi ba kuskure ba ne, mutane su san me yake faruwa. Abin da zan fara magana a kansa guda ɗaya, wannan maganan da aka yi yana buɗe ƙofa kowane ƙarshen Ramadana. Wurin yanzu da mun tafi za a fara kira na ko a kira malam a waya, ba mu san mutum ba, malam muna buƙatar kaza, malam iyali na kaza, malam kaza, malam kaza, wanda ko gwamnatin tarayya ba za ku yi mata haka ba. Babu wanda zai je ya ga nambar waya ya kira ofishin ministan kuɗi ko kaza ya ce a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da matsalar kaza ko yana da matsalar, ba haka tsarin rayuwa yake ba. So mun sha faɗan ma mutane, mu'assasa tana taimakon mutane, mu'assasa tana da abin da ya kamata. Yanzu kamar wannan ban san an yi ba, gashi an yi. So mu'assasa in abu ya faru kuma ya cancanta a yi kuma an san gaskiyar abin, za a yi, ko nawa ne in akwai za a yi, amma in babu a yi haƙuri. Masu kiran waya daga nesa su ce wai suna da matsala kaza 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 a yi musu, ba laifi suka yi ba, amma su sani ba a haka a rayuwa. Daga waya kawai ka yarda da gaskiyar mutum ko ƙaryar shi ka ce za ka ɗauki kuɗi ka bashi, ba a haka. Ballantana mu'assasa ba ta kai wannan lokacin ba. Muna fatan da su masu roƙon da su kuma wanda suke saurara da gudunmuwarsu da taimakonsu, in dai suka jajirce, mu'assasa za ta yi abin da ya fi haka. Da haka gudunmuwar mutane shi zai taimake mu wurin ganin mu'assasar ta yi abin da yake gaba da wannan. Abu na gaba, kamar yadda ya faɗa shi Malam Nura, gashi na a gefe, Malam Nuruddin Muhammad, an ɗan yi a rarrafa akai. Malam Nuruddin Muhammad shine na'ibin malam sama da shekara 20 da wani abu, kuma shine shugaban mataimakin shugaban majalisi. Akwai majalisin da malam yake karantar da ɗalibai daga sassan Najeriya har daga wajen Najeriya. A wannan majalisi na ɗaliban ilimi ne, shi sa ba za ku taɓa ganin karatun a social media ba. Majalisi ne da ake karatu daga safe ƙarfe 9 na safe a dukkanin Asabar ɗin ƙarshen wata. A shekara ana yi so 12. Wannan majalisin an fara karatu da safe ƙarfe 9 na safe, sai an kai ƙarfe 9 na dare ana yi. Idan an gama wannan, malam ya gama nashi kenan, zai tashi. Shi Malam Nuruddin da kuke gani shi yake farawa daga wannan lokacin zuwa ƙarfe 2 na dare ko 3 na dare. Ana zaune, ba wai akwai ba istiraha. Istiraha ita ce abinci da sallah. Ana zaune za a yi wannan. Don haka shi Malam Nuruddin shine na'ibin malam. Haka nan in malam bai nan, duk wani littafi da kuka san malam zai zauna ya karantar, malam ya karantar da shi, da haka zai iya karantar da mutane.
Don haka malami ne, bi ma'ana malami, ba wai irinmu ba ne. Yawa, inda suka mai kallon sama-sama su sake kallon shi. Yawa, malami ne. Sannan akwai Abu Albani, ga can yana ɗaya daga cikin 'yan salafiyar mu, kuma shi ma da'i ne, ɗaya daga cikin malamai. Na kira sunansa ne saboda tun daga Kaduna yana da majalisin tafsirinsa, kuma yau ya kamata ya rufe, amma da ya samu labarin malam zai rufe nashi yau, ya kira ya ba su haƙuri cewa malaminsa zai rufe yau, zai tashi ya tafi Gusau, da haka su su ɗaga nashi sai ranar Lahadi. Da aka ya cancanci mai masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma abinda muke roƙo 'yan uwa, kamar yadda aran ya faɗa, addu'a ita ce muhimmiya. Duk abinda malam zai yi, in ba taimakon Allah ba zai iya ba. Na ba ta wata kissa, ko da yake ban taɓa bayarwa ba, shi malam ya sani. Akwai lokacin da za a yi wata debate. Malam an sa debate ƙarfe bayan la'asar za a yi debate. Tun ƙarfe 12 na rana na fara kirma. Yana zo na samu malam, wai malam zai je ya kwanta yi bacci. Na kasa zama, na kasa tsaye saboda gudun kar a samu matsala. Amma shi malam ya riga ya gama abin da zai je ya kwanta ne kafin lokaci ya yi a tashe shi. So wannan zai nuna muku irin ƙirar da Allah ya masa wurin shanya abin da kowa ba zai iya shanyewa ba. So da wannan muke roƙon Allah ya taimake shi, ya ƙara masa jagora. Allah kuma mu ma ya tabbatar da mu, ya amfanar da mu da abin da yake gabatarwa. Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban sakatare kenan na wannan majalisa ta wannan ta malam, Allah ya saka ma Malam Usman Shalunu da alkhairi. Da yake lokaci ya riga ya tafi, insha Allah akwai dan uwa Malam Nazir Ibrahim Buda, wanda yake shine chairman namu na majalisar matasa ahli sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Insha Allah shi ma za mu bashi mintota ko da minti 3 ne da ya dan gabatar da nashi takaitaccen jawabi.
Baka ce memba na Sahabatul Kiram ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi na kalmomi ne na godiya a madadin ku gaba ɗaya al'ummar jihar Zamfara, musamman waɗanda ke zuwa wannan karatu. A karmakallahu, a madadin mutanen Gusau, mutane masu karamci, ƙannan Sakkwatawa, muna godewa akan tsayuwa da aka yi da nazari aka gabatar da karatu a wannan masallaci. Babu shakka duk mai biye-biyen wannan karatu ya san karatu ne da aka gina akan nazari, ba wai a tai a kwanta da su an san inda za a tashi ba, ba na baki in baka fassara. In an ɗauko kalma sai an tsaya li'irabin ta, an heɗe ta. To mun san wannan bai da nasaba ko yana da nasaba da naci da ganin an ba ilimi hakkinsa. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. ‘Yan uwa, kalmomi guda biyu zan yi zuwa uku. Duk abin da malaman nan suka faɗa tun daga bakin Alaramma, abokina Mala Aliyu, Mala Usman, muna gayin su ne domin a shajja a al'umma su rinka ba da gudunmawarsu. Wannan shine saƙon. Bari jin an ce mala ya ba da ɗari kaza, ya ba da ɗari kaza, kai kana takabbara. Kai a wannan foundation namu Ashabatul Kiram, nawa ka taɓa turawa a ba da gudunmawa? Sannan ba ina magana akan alfahari ba, duk Zamfara, duk Gusau ba wanda shi ne sanin malam, kuma babu wanda shi ne kusanci da shi. Ko ka riga ni sani ne, na yi ka kusanci da shi. To akwai abubuwan da ba zan shi yasa ni ce ko ka riga ni sani ha, ai na san malam Gado na can kuma bai kallo na. To shi yasa dole in sake baki in ga abin da nake so in gai. Abin da nake nuhi a nan, yan uwa musulmi, cikin jawaban da aka gayi, mala ya kira ni ga wata kadiya wadda wallahi in ba shi bane duk Najeriya ba zan je ba. Kuma waɗanda suka sanni sun san zamana da malamai na wannan ƙasa da kuma siƙa da agaran gare su.
Amma shi malam, akwai lokacin da wata kadiya ta taso wadda kuma a wannan ƙasa in ba shi ba, ba mai iya gaba da gaba da ita. Matsalar insecurity, wadda kuma duk a gama kewaye kewayen duniya, wallahi wannan da'awar da yake ita ce solution. In ba ita ba, duk abin da za a yi hauka ce, munaga ce, bigi bagiro ne, shirme ne. To malam, muna roƙon Allah, wannan abu da ka azamu a kai, muna roƙon Allah ya tabbatar da kai, ya baka kariya a kan shi. Abu na biyu cikin jawabin mai jawabi, tabbas malam ya aiko da shinkafa, amma kai da ganin mai magana, mu ma muna cikin masu koyi. 'Yan Allah ka bamu mu bayan ne, ba 'yan Allah ka bamu mu sa gida ba. A cikin wannan malamai, a cikin wannan masallaci sun akwai wanda na raba ma sana mutum 10, kuma wasu suna nan kuma sun jiya, kuma tun lokacin da aka ba da ita an gaya masu ga inda ta hito. An ba da buhu 5 kuma an raba, kowa ta ya sama bakin salatinsa. Muna roƙon Allah ya karɓa. Abu na ƙarshe da nake so in gaya muku jama'a, Malam Aliyu ya ga wata magana cewa in malam na nan, malam na nan, ai Allah ma ba zai bari a ɗauke malam daga Gusau ba. Saboda abin da ya sani ga wannan magana, kun san muna cikin damuwoyi, an kashe muna malami a wannan gari, amma mun rasa samun malamin da zai hito ya ce wannan abu kuskure ne daga Zamfara, ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita, sai malam, saboda tsoro ko haufi na wasu mutane. Muna roƙon wannan jajircewa da malam a cikin wannan yanayi da gayan gaskiyan ma yana da wahala, Allah ya tabbatar da malam, Allah ya tabbatar da shi akan wani abu. Na ƙarshe, yan uwa musulmi, da Allah a bar shaye-shaye, a bar shan ƙwaya, a bar shan totalin, a bar shan insulin. Duk mai shaye-shaye ba zai tsaya wannan aiki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai girma ciyaman namu na majalisar matasa Ahli Sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Ustaz Naziru Ibrahim Buda kenan. Wato mutane suna mai wani lakabi, baki abun magana. A shugaba, muna godiya ƙwarai da wannan godiya da kai zuwa ga malam. Sannan kuma kamar yadda kuka ji shugaba ya kira mu da muke haɗuwa nan wurin wannan karatu, muna sauraron malam, muna bibiyan malam, shin wace irin gudunmuwa muka bayar ga wannan foundation na malam? Kada in yi kwance in ce ai ni ban da kuɗi, ban samu. A'a, in ₦100 ka tura malam za a gani, in 50 gare ka ka tura za a gani, kuma za a yi aikin, kuma za ka yi musharaka cikin aikin alkhairi, kai ma za ka samu ladar da wanda ya ba da 100,000, kai ma za ka samu irin wannan ladar tashi. To don haka kan mu yi kwancen mu ci a'a sai masu manyan kuɗi waɗanda za su iya tura 100,000, 200,000, su ɗaya ne za su rinƙa ba da tasu gudunmuwa. To mu ha mu me muke yi? Ina da 10,000 sai in ɗauki ko da 1,000 ka tura ko 2,000, ka shiga cikin waɗanda suka yi aikin alkhairi. Ina fata an gane wannan. Da haka to Allah ƴan uwa, sai mu yi iyakacin ƙoƙarin mu, mu rinƙa tallafawa a cikin wannan aiki da malam yake iyakai iyaka ƙoƙarin sa yana yi. Don mun ji dai cewa duk abin da malam aka samu a wannan foundation din gaba ɗaya ga al'umma yake tahiya. Wallahi wagga magana da ake magana, wagga magana da kake gani, mun tai ranar Juma'a za mu tai masallaci tare da malam, zai je masallacin Rabi'a ya yi fili huɗu ba. Sai ni ji malam na magana cewa shinkafan nan ta ƙare kuma gida babu komi, saura buhu biyu, kuma buhu biyu din ma bayar da shi zai. Sai ce malam, shin bayarwa za ka yi kuma gida babu komi? Ya ce ƙwarai ba da ita zan yi. Ya ce Allah zai kawo. Wallahi ban ƙara magana ba, saboda ni na ji imanin da ya wuce nawa. Don ni bai yiwa in haka nan ne, ai sai na aika gida. Ina fata an gane wannan. Da haka don Allah mu yi iyakacin ƙoƙarin mu, dan abin da muke da shi mu yi ƙoƙarin iya namu ƙoƙari mu rinka ba da tamu gudunmawa a cikin wannan foundation din. Da fata Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. A insha Allah abu na kusa ga na ƙarshe zan gayyato, akwai limamin wannan masallaci, Malam Binyamin. Da haka insha Allah Malam Binyamin sai ka taso kai muna jawabin godiya a madadin al'ummar wannan anguwa da kuma wannan masallaci a matsayinka na jagora shugaba gare mu. Malam Binyamin.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, Kamar yadda jawabai sun riga sun gabata, gaskiya ni ba dogon abin nan zan yi ba. Godiya ce, jawabi na godiya aka ce yi a madadin gila kwamiti namu na nan masallaci da sauran kwamitota da muke da su, musamman kwamitin da'awa, kwamitin makaranta da sauransu. Alhamdulillah, kowa ya san yadda abubuwa suka fara tun farkon watan Ramadana ɗin nan har zuwa yau. Malam yana cikin wannan aiki babu gajiyawa, ba a taɓa tsallake rana ba, tun daga wannan sashe na gefen 'yan uwa maza har gefen uwaye mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi kuma ya sanya a cikin mizani. Tare da su akwai 'yan agaji namu ƙarƙashin jagorancin Malam Kabiru Umar, wurin su 10, wurin ganin cewa sun ba da himma da ƙoƙari game da harka abubuwa na hawa da kuma sauran dukkanin wani abu da ya shafi security na dangane da malam da dukkan wani wanda zai iya shigowa a nan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa musu kuma ya saka musu da alkhairi. Akwai yan uwa da dama waɗanda ba buƙatar ambato dai cewa ambaci sunansu. Akwai wanda muna tare da su a shiyan mu kusan tun kafin dai malam ya zo. Akwai wanda suke ta ce min, "Yaya, wannan shekarar malam zai samu shigowa, wannan zai zo?" Na ce, "Eh, insha Allah." So yanzu haka akwai wanda ma ina ganin su, irin su Alai Shafi'u, akwai Malam Umar Babaji, kusan dai duk sun tabbatar malam ya shigo kuma sun zo sun samu fa'idar abubuwan da annan. Akwai dan uwa da ina kamar ban gane shi ba, Malam Abdul Kabir. Duk shekara, kusan shekara 3 kenan malam yana yi, amma sai ya kama tambaya na duk muka haɗu, abin da yake tunowa, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, yaya zai zo next year, zai zo? So alhamdulillah, kuma malam ya ci gaba da zuwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dugadugan shi akan wannan, kuma ya azurta mu da cin dukkanin riba wadda ya zo mana da ita da wadda kuma zai zo mana da ita nan zuwa gaba, insha Allah. Allah ya karɓa, insha Allah ta'ala. Nan zan tsaya, ba wani dogon jawabi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, dukkanin waɗanda suke halartuwa wannan wuri, kuma ya sa mu ci gaba da amfanuwa da abubuwan da muka saurara. Ba shikenan daga watan Ramadan ya wuce ba. A mun sani abubuwa suna nan da wane a shafuka na malam daban-daban waɗanda zaka ci gaba da bibiya kuma zaka fahimce su, zaka fa'idantu. Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Allah ya saka da alkhairi babban limamin wannan masallaci, Malam Binyamin, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah da wannan za mu miƙa abin magana domin malam ya kammala muna, ya ruhe muna wannan wuri mai albarka. Akarmakallahu.
Abu na ƙarshe, kamar yadda muka ce, muna wa kowa fatan alkhairi, Allah kuma ya saka da alkhairi. A maganar da Sheikh Malam Naziru Buda ya faɗa haka yake. Akwai malamina a nan garin, yana nan kan wuri, ana ce masa Malam Gado. Ko da mun je da azahar mun je mun gai da shi, yana cikin malaman da muka yi karatu na almajiranci na zaure a gurinsa. So amma dai yadda shugaba ya faɗa, tunda shi kaga malam wani abu ne watakila a shekara za mu iya haɗuwa ko wani dalili ne zai sa mu waya da shi, amma dai kusanci na mu'amala haka yadda ya faɗa, gaskiyar magana haka maganan take a nan garin. Gaskiyar magana akwai kusanci na sosai, kuma ka san Bahaushe yakan ce, "Zo mu zauna, zo mu saba," ko? To akwai ɗaiɗaikun bayan Allah da zama ya haɗa mu da su, su har yanzu Allah bai kawo saɓanin ba. To shi yana daga cikin nau'in mutanen da an zauna har yanzu ba a samu saɓanin ba. So magana ta ƙarshe, akwai Janar Christopher Musa, wanda Janar Christopher Musa, kamar yadda muka sani, shine shugaban sojoji, wato shugaban tsaro, shine chief of defense na sojoji. A wasu bayanai sun ko wasu dalilai sun sha tasowa a lokacin da aka nemi wasu abubuwa, muka ce masa a'a. Kun sanna daga cikin matsalar abin da ya kawo ƙasar nan cikas, maganan addinanci da ɓangaranci da ƙabilanci duk ta shiga. So wani lokaci yana sa ba kowa ke tunani ba, idan abu ya taso, wannan abin da Allah ya ce, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Wannan dalilin yasa wannan makarantar taimakanta ka'ida, ko a aƙida muka saba da mutum ko a addini muka saba da shi, ba za mu taɓa yadda mu jingina wa mutum abin da mun san bai da alaƙa da shi ba, saboda mun san gidan ba guda ɗaya ba ne, biyu ne.
Duk abin da aka tattauna a nan duniya, wallahi akwai da Allah sai ya tsayar da wanda suka tattauna shi ya musu hisabi a kansa. So akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da suke da alaƙa da shi, shine Alhaji Hussaini Qasim. Janar Christopher Musa a matsayinsa na Chief of Defense, bayanan da ya je majalisa kwanaki ya yi a kan abin da ya shafi harkar tsaro, za ka fahimci cewa daga cikin abin da ya dame shi akwai ƙasar, akwai yankin. Akwai wanda yake babba ne, ina ganin ko jiya na yi magana da shi akan abin da ya shafi lamarin tsaro, ya faɗa min cewa la in kaga ƙoƙarin da yake akan lamarin tsaro yanzu akan yankin nan dangane da waɗannan matsalolin, ya za a yi su mutu, za ka sha mamaki. Wanda shi maganan Kaduna suna ne kawai, amma a Sakkwato ya taso, a can aka haife shi, cewa ɗan Kaduna ne ta fuskar asali ne, amma a Sakkwato ya taso, a nan ya karatu. To kasancewar ba musulmi ba ne, yana wani addini, muna wani addini, bai hana abin da yake na daidai ne nashi mu ce daidai ne. Sannan kuma tun da gyara muke so a yi, in wani abu ya taso yana da alaƙa da sojoji, abin da muna da hanyar da za mu tuntuɓa mu jiya abu yake, babu maslaha mu zo mu yamutsa hazo a social media. So akwai shi Alhaji Hussaini Qasim da shi a wannan zuwa ga shi Janar Christopher Musa ɗin, shi ma muna masa addu'a, manufofin da ya ɗauko na taimakon yankin nan na arewa da ganin ya sa a ran shi yana so nan matsalolin na tsaro sai sun kai ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala akan wannan, Allah ya taimake shi. Ko ɗazu ina ganin akwai wani wanda ba ma musulmi ba ne, Kirista ne, kuma jami'in tsaro ne. Ina ganin Malam Usman ina nan zai ba da labari. Wani abu ne aka yi musu suna ganin ba daidai ba ne, ba su la'akari da cewa watakila ni ina wani addini ba, su suna wani addini, amma sanda suna ganin haƙƙinsu suke so su karɓa, kawai sun dubawa suke ganin yana da gudunmawar da zai ba su su iya karɓan haƙƙinsu da aka danne. Neman mu suka yi suka ce kaga da sun kalli addini ne, ai suna da malaman nasu addini ko, amma ba su duba wannan ba, sun san cewa muna da saɓani da su a wajen addini. So yana da kyau kowane ɗan ƙasa ya fahimci haka, da mu da su ɗin. Ko me kake a Najeriya, in fa Najeriya bata zauna lafiya ba, ba fa zai yi ka ci gaba dai ba ma, sawa'un ko musuluncin kake ko akasin musuluncin kake. Saboda haka muna miƙa saƙo na wayannan ababe da ya tasa a gabansa, yake ta ƙoƙarin yadda za a yi ga cewa wayannan ababen sun kawo ƙarshe. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya musu jagoranci, riko da hannunsu. Wayannan su ne bayanai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafaratul majlis, ba za a addu'a ba? To mu yi salati ga annabi mana. In an yi addu'a daga ƙarshe ba sai kafaratul majlis ba? Eh. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi a nan gurin, Allah ka biya masa. Abin da muke jin tsoro na shari, Allah ka kare mu daga gare shi, na alkhairi kuma Allah ka haɗa mu da shi. Wayannan matsaloli da suka damu jihar nan na tsaro da sauran jihohi, Allah ka yaye mana shi, Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Yanayin abubuwa da aka shiga na damuwa na rayuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana. Wayanda ba su shiga damuwa ba, kada Allah ya sa su shiga. Wayanda suke ciki kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya yaye mana gabaki ɗaya. Matasa da suka karkace, Allah ya dawo da su kan hanya. Wayanda ba su karkace ba, Allah maɗaukakin sarki ya hana su karkacewa. Wanda suke so su yi aure ba yadda za a yi, ana zazzare ido, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu mafita, ya kawo musu ɗauki don tsarkin sunayensa. Wayanda kuma Allah ya rufa musu asiri suka shigo daga ciki, to Allah ya ba da yadda za a yi, tunda an riga an shigo yanzu waddalku da cuccuɗawa, a ci gaba da cuccuɗawa, to Allah ya rufa asirin yadda za a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ba matsiyacin lahira a cikinmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allahumma arzuqna qabla al-maut tauba wa inda al-maut shahada wa ba'da al-maut janna. Allahumma radd al-ummata ilayka raddan jamila. Allahumma radd al-ummata ilayka raddan jamila. Allahumma radd al-ummata ilayka raddan jamila. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك.
رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya saka da alkhairi.